Ba za ka tsaya an tura ka karatu ba, ka gama karatu kuma ka ce gwamnati za ta baka aiki. Abubuwan da yawa, tunda har an nuna ma yanda za ka je kai hustling, to kawai ka je kai. Inda rabo, in layinka ne za ka samu. Amma
Wasu na ganin kamar cewa ku ba ku nema wa wasu mafita ba, amma kuma kun nema kanku. Me za ka ce gaba?
Da nake ba su, gwamnati ta riga ta yi nata, ta biya ma kuɗin makaranta, ga certificate na NYSC a hannunka. Akwai da yawa a cikinsu ai wanda dama sun koma kasuwanni. Wani yanzu abin da yake samu ni bana ma samu, sai ya siye ni, ya siye mu gaba ɗaya.
Da yawa suna ganin cewa ku da kuke jikin gwamnati kamar kun wuce gaba, kun fi yi wa kanku ƙoƙarin ku samu abin da yake shine wanda zai ba ku mafita. Wasu na ganin kamar cewa ku ba ku nema wa wasu mafita ba, amma kuma kun nema kanku. Me za ka ce game da wannan?
To ita dama gwamnati yanda take ai sai ka fara nema wa kanka sannan za ka nema wa wani. Duk daɗi da rashin daɗi, in kana waje in za a raba abu, in ka samu shine za ka tuna da wani. Amma in baka cikin system ɗin, kai ma ka koma mai kiranye kiranye da Allah in an samu kaza, in an samu kaza. Amma nake gaya ma wannan gwamnatin, kaga dai in just in ka ɗauki ta ita mai girma gwamna, in just 2 years plus kenan, in ka duba irin revitalization ɗin da aka yi a jihar Kano, kowa ya san an kawo gyara, ba kaman wannan dark age ɗin da Ganduje jefa mutane a shekara 8 ba. Yanzu ka duba sololin nan ma da aka sa suka haska titi gaba ɗaya, crime ya ragu. Yanzu ka duba makarantu da Ganduje ya rufe, wannan institute ɗin nan guda 24, su informatics, su sport, su fisheries, su reformatory inda ake kai 'yan ƙwaya, duk yanzu an fara farfaɗo da su. At least akwai sana'o'i da zaka gani ana kokkoya mutane a wajen, kuma a baka certificate, kuma a baka misali in shanu, in animal husbandry aka koya ma, duk gashi nan ana bada akuyoyi, raguna da shanu, duk gasu nan. To gwamnati gaskiya ta Abba Kabir Yusuf, sai dai ka san mutum shi dan adam, tunda dai ana siyasa ne, dole wasu za su ce yan adawa kenan, za su ce akwai inda ba a taba ba, amma su ma muna zama da su a gefe suna cewa gaskiya gwamnatin nan gaskiya ta fita baya, saboda al'umma kawai ake focusing akai.
To yanzu kana ganin cewa su wayancan da ba suke ganin kamar su ba a gayyato su ciki ba, kana ganin akwai wani shiri da kuke yi su ma don ku gayyato su, ko kuma a'a, ku kawai kun tsallake shi kenan ku rabu da su?
A'a, ba haka ba ne. Ka san ita siyasa bata dace ba wai da kowa ta dace ba. Yanzu kaman yaro ne, yana girma zai tafi ɓangaren sa. Wani karatu zai ya zama professor, wani sana'o'i zai yi, dan kwari ne shi ko mai kiwon kaji, haka haka, kowa da yanayinsa. Wani kuma dan siyasa ne. Amma mu abin da muke a ɓangaren siyasa, tunda slot suna zuwa na aiki da sana'o'i da empowerment da waye, duk wannan aka zo nake gaya ma, ni ban taɓa ba ɗan gidanmu abu ɗaya ba. Wannan layin namu dai nake koma mazaɓar tamu, root ɗin inda na fito, a nan ake disseminating ɗin
To ya ƴan uwanka scholars su kuma?
To ƴan uwana scholars, ni shawara da nake ba su, gwamnati ta riga ta yi nata, ta biya ma kuɗin makaranta, ga certificate na NYSC a hannunka. Akwai da yawa a cikinsu ai wanda dama sun koma kasuwanni. Wani yanzu abin da yake samu ni bana ma samu, sai ya siye ni, ya siye mu gaba ɗaya. To kaga kai za ka yi wa kanka creating ɗin opportunities, ba za ka tsaya an tura ka karatu ba, ka gama karatu kuma ka ce gwamnati za ta baka aiki. Abubuwan da yawa, tunda har an nuna ma yanda za ka je kai hustling, to kawai ka je kai. Inda rabo, in layinka ne za ka samu. Amma har yanzu nake gaya ma scholars ɗin, ai akwai wanda su ɓangaren sana'a ne ana taimaka musu tana. Wani shi kuma ya tsaya ya ce sai aiki zai yi. Kuma shi ka san kuma komai rabo ne. Amma ana gani kamar yadda nake gaya ma, akwai wanda su suka tashi suka nemo wa kansu aiki. Yan sojoji nawa ne, immigration nawa ne, ai ba wai through gwamnati suka samu ba. Akwai wanda su suka tashi su je nan office ɗin, su je nan office ɗin, suka ga an samu. Ai ba zai yi ba kawai kana zaune, an san ka ba da gudunmuwa daidai gwargwado, amma still a cikin namu sai ka duba ka gani su waye kuma suka ƙaru da wannan gwamnatin, kuma su waye kuma suke kan ƙaruwa da shi. Ina ma magana yanzu a cikin scholars ɗin da kake magana da suke cewa an wofantar da su ko waye, majority duk suna kasuwa, wasu suna aikin gwamnati, wayannan duk ba sa magana. Wayanda dai suka zama tsirari ne, kuma ka san shi ɗan adam dama yana ganin yayi abu amma kuma yana manta root ɗin. Kai karatu aka baka, an riga an sallame ka, abu ne aka knowledge ba za ka iya siyan sa da kuɗi ba. Yanzu ba wani kuɗi da za ka je ka ajiye ka ce a baka digiri a ɗora ma wannan kwakwalwar chemistry ko kuma physics ko waye a maka imputing ɗin shi into your brain, babu wannan kuɗin. To amma tunda aka baka ilimi, ilimi ya fi komai, tunda shi zai koya ma daidai da ba daidai ba. To wannan shawara ce nake ba wa 'yan uwana scholars. Ni kaga ni na hustling, I hustle my way in.
Wasu ma, kamar yadda nake gaya ma, 'yan kasuwanni na san su da bastardly rich wallahi. Wani jarin sa ya fi miliyan 200, wani ya fi miliyan 500. Tunda wani yana sai da yadi guda ɗaya, yadi 10, ran nan na tambaya miliyan 1, na ce wannan ai ba namu ba ne, kuma ɗakin mu ɗaya da shi.
Wato sanda kuka karatu kenan?
Ɗakin mu ɗaya da shi.
To kana ganin kenan su ɗau layin da aka ba su, ko kuma a'a, akwai wani shiri da kuke musu?
Akwai shirye-shirye suna na, ai ka san gwamnati da faɗi. Kun zo kun yi kaza, amma ana samu. Kamar yadda nake gaya, ba wai wofantar da su aka yi gaba ɗaya ba. Yanzu in ka kasa cikin kaso 100, at least 50% wasu na kasuwa, wasu na kaza. Kamar yadda nake gaya ma, ba wani ne zai zo ya zaɓan ma layin rayuwarka ba. Kai za ka zaɓa wa kanka. Ko ba haka ba?